Ai ba ritaya a siyasa, sai dai wani lokaci kakan so ka dan huta kaɗan, ka ji abin da wasu ke faɗi, ka ƙara koyo. Duk mahaluki, duk mai rai yana zaman koyo ne har da ya mutu. Shiru da na yi kaɗan shine in saurari abin da ake faɗi in ji. Kwanan nan ba daɗewa da ka ji ni.
Umaru Dikko, za a so a san washin a cikin kaɗan ɗin nan da ka ji ne ka ji wanda watakila ya sa za a ji ka kwanan nan.
Abin da ya sa don kada su ce na tsaitsare wuri, shi yasa da bar musu su taka rawar su bugari. Kyan rawa in ka taka ka koma gefe, wani kuma na kusa da ya taka gani. Ki da ci nashi ki da koya, ki da daga naka shi ma zai koya. To shi yasa ba koma gefe muna gani.
Na san watakila tambayar da duk ɗan Najeriya zai so ya tambaye ka shi, me kake tunawa game da abin da ya same ka bayan juyin mulkin da aka yi wa jamhuriya ta biyu?
Babban tarihi ne. Ka san gwamnatin da ta ɗauka bayan mu ta tsammani sai an kamo ni duk inda nake. Suka buga suka buga aka bi ni har London, aka ce wai sai a kamo ni a dawo ni Najeriya. To in zo in mai na aiko musu cewa duk abin da suke na yi gani su aiko. To a ƙarshe sun gaba rigimansu, an tura jirgin sama, an tura soja, an tura waye, duk sun je can Rock su fari. Ka san abin da Ingila suka ce min? Suka ce to Najeriya sun damu game da kai. Na ce ku gama Najeriya duk abin da yake tuhuma mana kai su aiko mu je kotu. Abin da ba zan yi ba shine a kama ni a dawo da ni a kai ni gaban wani ko waye shi babu. Mu je majalisa, ban fi ƙarfin kotu ba. Aka je kotu ana musu dariya. Sai Ingila suka ce min to ka gani yanzu Najeriya sun damu da kai, suna cewa kana da kuɗi, kana kaza kana kaza. To in ka yarda za mu bincike ka duk duniya, duk duniya da ka sani za mu bincike ka. In kuɗin da ake cewa kana da shi in gaskiya ne, kaga sai ka ba mu haraji kuma ka riƙe sauran. Na ce da kun kyauta min. Suka tafi shekara 2.5 suna bincike duk duniya suka je, aka dawo aka ce yau shekara 2.5 muna binciken ka, ƙarya ake baka, baka da wani kuɗi, ƙarya ne. Saboda haka za mu gama gwamnatin Ingila ta baka izinin zama Ingila har mutukan ranka. Saboda haka yanzu ina da iko in zauna Ingila har in mutu, kuma in zan shiga Ingila yanzu ba neman visa.
To Umaru Dikko, gaskiya me kake ga ya faru ne aka ɗaura alhakin cewa a lokacin kai ka kwashe kuɗin Najeriya ma gaba ɗaya ka tafi da su ƙasashen Turai? Me kake jin ya faru ne ake cewa sunanka ya fi na kowane minista tambari a wannan zamani?
To iko Allah ne wannan, kuma har gobe wato abin da mutane su gane ba, ni kuɗi ba shi ne matsala ba a duniya gani ne, ka gani mulki shi ne. To waɗansu sun ɗauka cewa yadda aka yi suna ɗin nan wai kuɗi ne. To banda mahaukaci, shin kuɗi Najeriya an taɓa ba wani mutane riƙe ya je a gidan shi misali? To amma duk hauka ne. To a ƙarshe da na dawo, ka san mun je wani taro da Abacha ya kira Buhari a cikin sauran manyan Najeriya, ya fi kuma wani ce ba zai hannu kai ba. Ya ce don mai? Nace don babu. Kira ka ji wani labari ko? Madalla. Na je gaban Oputa na rubuta na to wanda yake tsammanin na bar Najeriya ne saboda ina jin tsoro ko na ɗibi kuɗi ko na bin nan. To ga na dawo ban ɗauke wa kowa ba, duk wanda yake tsammani ya taɓa ba da kuɗi ya zo gani. Wanda yake tsammanin na koma Ingila ne saboda wannan tsoro, to gani na dawo. Ya zo Ingila sun gama nasu sun ce ba komai. To ina challenge duk wanda ya riƙe burga na yaya ko minista ne ko kofi ko waye, yau ya fito ya ce ya yarda a bincike shi kamar yadda aka bincike ni, ya zo ya faɗi.
Umaru Dikko, kukan gaisa da Buhari hannu da hannu yanzu?
Mun gaisa da shi, ka gani?
Amma ba kwa masaba irin ta irin yadda kowa ake gani yana yi tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ko kuma?
Muna gaisawa tunda ya buga ya buga ya faɗi. Umaru ne ke ni ran na dawo Najeriya tariya ta kai jirgi sama aka aika ya ɗauko ni. Ya sani shi soja ne, ni kuma ɗan siyasa ne. Ko da ke ya bar soja ya koma siyasa. To amma ya zo a bashi darasi na siyasa har gobe.
Wani darasi zaka bashi kwanan nan yayi wasu?
Har gobe, har gobe. Ka gani?
Dr. Umaru Dikko, abinda nake cewa kwanan nan yayi wasu bayanai inda ya hango 2015 in ba a yi zaɓe mai kyau ba za a iya samun kare jini biri jini. Kai kana ga ya koyi darasin siyasa ko akwai abin da zaka faɗa masa?
To ni wuri na ina roƙon shi dai ya je a hankali, ya je a hankali. Ka gane? Don sharrin gwamnati na da yawa. Ina ba shawara ya je a hankali. Sharrin gwamnati yana da yawa. Ka gane? Saboda haka ya ce za a yi kare jini biri jini. To na farko a samu karen tukun. To waye ina birin ina karen? Mu samu su tukun mu ga yadda suke. To sannan sai mu shawara a haɗa faɗa ko kuwa dakata.
Kana jin Buhari in ya ci gaba da dagewa zai iya sake zama shugaban Najeriya?
To, wannan yana wurin Allah. Duk wanda ya baka labarin abin da ya faru gobe ko jibi sai Allah. Ka gane, ko da akwai malaman duba, amma ni har yanzu ban gan su wanda suka ga min ga abin da ya faru gobe kuma gobe nan ba. Duk mai son ya zama shugaban kasa ya nema, in Buhari na so ya nema, in ma wani ba Buhari ya nema. Ba na duba ko zai zama ko ba zai zama ba, ban sani ba.
Wato ma'ana magoya bayan su na cewa yana da layar gyara duk matsalolin da suke faruwa a Najeriya.
Wane mutum, wane mutum, wannan layan tana hannunmu. Ka gane, shi soja ne, layar gyara Najeriya ba ta hannun soja. Da tana hannun soja da sun gyara. Shekarun da suka yi suna mulki, ina ka tsaya? Mulkin siyasa sai ɗan siyasa. Ka gane, ban ce wai bai iya ba, amma kada soja ya taɓa tsammanin cewa farar hula ba zai iya taɓa gyara Najeriya ba, babu. Ba mu hana soja shiga siyasa ba, ba mu hana shiga siyasa ba in yana so ya shigo. Amma siyasa fa daban, aikin soja daban.